Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka mai suna Mu Koyi Crypto a TV channel. A wannan channel tana kawo muku ƙayatattun tutorials ko kuma hanyoyi da za mu yi amfani kuma da hanyoyin da za mu guje wa wannan harka namu na arbitrage wajen samun sauƙi. So yau zan yi bayani akan wata exchanger ce wacce ita ma za ka iya a cardless arbitrage da ita, amma idan ka san yadda za ka yi, saboda akwai hanyoyi guda uku. Sabuwa ce. Yanzu za mu fara da registration da yadda za ka yi verification. Ka tsaya ka kalli bidiyo har ƙarshe domin ya baka damar gane yadda take, domin kar a samu matsala. Sabuwar exchanger ce, ko in ce wallet ce, wacce tana da review mai kyau a Play Store. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda za mu amfana da ita idan kana harkan arbitrage ne da ita, ko kuma a'a kana harkan P2P kawai da ita, ko kuma a'a kana harkan crypto trading. So wannan wallet tana da amfani kuma tana da ƙarfi. Idan kana so ka yi register, zan ajiye link na registration, sai ka danna. Kana danna link ɗin, zai directing ɗinka zuwa ita, sai ka fara cike komai da komai. So amma kafin nan ina so na ba mu shawara ga waɗanda suke son yin wannan harka tasu ta kansu, ba wai za su ba da katikansu a karta musu ba. To ga wata shawara guda ɗaya, ko in ce ga wani jan hankali. Na farko, idan ka ba wa katinka, ka ba wa wani ya je ya yi cash out, ko ya ba ka ba shi ya yi amfani da shi a Skrill ko Neteller, to fa kai in ka zo buɗe taka za ka ɗora katin, Neteller ba za su baka ba, za su gaya ma cewa already wani ya yi amfani da wannan katin. To idan mutum yana da son sha'awar ya yi wannan aikin nasa na kansa, kana so ka karta kati kai kaɗai, to in ka ga katin ka ya ƙi hawa, to dalili ka je ka ba wani ya ɗora, ya cire, ya baka abin da zai baka. So ba ina condemning business ɗin wani bane, ina gaya mana mu ba a hankali. Idan har kana so ka yi taka ta kanka wanda baka so ka yi amfani da third party, to ka yi amfani da naka katin. Kar ka je ka ba wani ya je ya ɗora maka akan ainihin wallet ɗinsa, ko ya ɗora ma a Skrill ɗinsa ko a Neteller ɗinsa. Idan ka dawo kuma ka yi rijista ka ce za ka ɗora katinka, to fa ba za ka samu damar yin amfani da shi a nan ba. Za su gaya ma cewa this card, wannan katin an ɗora shi akan wata wallet ɗin. Kuma idan kai ƙoƙarin yin wasu abubuwa, za su yi suspecting wani abu har su permanent su blocking Skrill account ɗinka na wallet ɗinka ko wasu abubuwa, ko Skrill ko Neteller. Kuma suna da wani abu guda ɗaya: idan Skrill suka kulle maka account, to ya shafi Neteller. Wani lokacin za ka ga automatically da sun yi review sun ga mai kai, so za su kulle maka shi ma ɗaya. In ka rasa ɗaya, ka rasa ɗaya. To ina gaya mutane cewa idan dai a Skrill ne ko a Neteller, kar ka sake ka bawa wani katinka ya je ya ɗora a tashi ya maka amfani da shi. Gwanda ka buɗe naka, ka san yadda za ka yi duk yadda za a yi. Wannan videos ɗin da nake kawo mana, ina kawo mana ne don mutum ya zama independent, ya iya wannan abun nasa. Saboda menene? Yawan ba da katunan mu ana ɗora su anan, a kai su nan, a kai su nan. To wannan internet fa, nothing is secured on the internet, nothing is secured on the internet. Wannan yawon da card numbers ɗin mu suke amfani suke yawatawa, wallahi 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 akwai risks a tattare da su sosai da sosai. Masu carding, waɗanda suke da ilimin carding, ina faɗan wannan ne for educational purpose. Na san ina da skills a ɓangaren, ina da abubuwa. So masu harka da yin carding suna tattara, akwai inda suke nemo BIN number, bank identification numbers na mutane, ko kuma za su yi amfani da last four digit na number mutane su je su running check. A haka za su yi generating kati kuma ya aiki. In baka sani ba, to ka sani, wannan skills ne mai zaman kansa. Eh, to saboda bana ba ma koyar da shi, saboda menene? Ba kowa ne yake da tsoron Allah a zuciyarsa ba. Wani zai amfani da wannan ya je cutar da wani. Sannan still akwai site kala-kala waɗanda ake amfani da su ba tare da OTP ba. Kana tura hoton katin ka gaba da baya, ka tura kai kaza kai kaza, a je a ɗauka. Daga ƙarshe kuma ka zo ka dinga gani ana ta withdrawing kuɗi, ka rasa wane ne a yayi wannan abun. To ina gaya mutane mu kula, mu lura, mu kula da wannan harkar. Kada akan yan ribar da zaka samu ka zo kai amfani da ka zo ka rasa kuɗaɗenka ko ka shiga damuwa. Ka san ina zaka tura katinka, ka san wa zaka ba wa ya ɗora katinsa. In bai zama dole ba, kai buɗe naka, ka ɗora katin ka, kai securing ɗinsa, a ce komai naka ne. So kaga ko da wani abu ya faru, ka riga ka san me ya riga ya faru. To wannan yar faɗakarwa ce, na faɗe ta ne. Ni kuma I'm not a financial advisor, I'm just ina gaya wa mutane ne abubuwan da za su yi, ba wai ina wannan bane ina ko kuranta kaina ko ina condemning business ɗin wani. Sannan one last thing da zan faɗa shine dangane da masu siyar da TransferWise ɗinsu ko kuma masu siyar da verified account nasu na wannan harkar. To ina jan kunne da mu sani cewa wannan siyar da account ɗin is very very, akwai risk a tattare da shi.
Very risky. Akwai masu irin cyber bullying, akwai irin masu scamming, akwai irin masu money laundering. Za a iya zuwa a yi amfani da wannan account ɗin naka a ji a yi wannan harka, kuma daga ƙarshe kai za a nema. Ka sa international passport ɗinka, ka yi verification, ka yi verifying account ɗinka, kuma ka zo ka siyarwa da wani, baka san wane ne shi ba. Ya ji ya yi wani abu illegal, ya zo ya yi performing wannan abu. Oh, I mention illegal, ba na faɗa ne for educational purpose. So ya ji ya yi wani abu wanda bai dace ba. So fa wannan abun ba shi zai shafa ba, kai zai shafa. Dan kai za a nema, saboda da an su irin waɗannan international accounts ɗin, in aka yi reporting ɗinka, to sai kana tunanin ka zo yan ribar da ka samu 20,000, 30,000, a to ka zo an je an yi wani abu da account ɗinka, international passport ɗinka yana kai, sai ka zo za ka shiga wata ƙasa ko za ka yi wani abu da passport, za a ce maka akwai wani abu akan ka passport ɗin nan, maybe ma kai you are wanted, ana neman ka dalilin waɗannan abubuwa. So wannan yar disclaimer ce na yi, na so a ce na ware bidiyo guda ɗaya na yi ɗan jan hankali da waɗannan abubuwa. Sannan abu na ƙarshe, ƙarshen ƙarshe wanda zan faɗa, wanda su yan VIP group ɗina sun riga sun sani, ina gaya musu cewa duk waɗannan abubuwan da yanda za mu bi mu kauce musu, ina faɗa a cikin group, sannan in mun zo yin class da lectures ina faɗa. So abu na ƙarshe shine dangane da harka na bankuna, banki da muka sani, shi ma mu daina siyar da datan mu, ko ka je ka sai datan wani ka je ka buɗe account, mu daina wannan abun, ko kuma kai ka siyarwa da wani datan ka, wannan abun ma violation ne, ya saba wa dokar banki. So ina ba mu shawara cewa mu tsaya mu nutsu, idan harkar zami to mu tsaya mu mai da hankali, ba wai ribar da za mu samu ba, a'a, mu yi tunani me zai je ya zo, menene zai je ya zo. Na farko, kada ka yadda wani ya ɗora katinka akan Skrill ɗinsa ko Neteller idan kana da niyyar buɗe naka. Na biyu, kada ka dinga siyar da verified account ɗinka wanda ka yi verifying details ɗinka ne komai da komai, ka sa identity verification wanda ka yi KYC, kuma ka je ka siyarwa da wani, matuƙar ana dealing da transaction da su, baka san me za a yi ba. Sannan abu na uku shine mu kula da wannan harkar, mu kula da ɗora katunan mu a ko'ina, mu kula da ɗora katunan mu a ko'ina. So bismillah, to wannan shine dai a ƙarshe, ina fatan mutane za mu ji za mu wannan. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan shiga cikin bidiyon kai tsaye, zan buɗe wannan wallet, zan fara da registration. Na gaya mana cewa akwai abubuwa a tattare da ita. Matuƙar baka yi register ba, ka yi verifying, ga link nan na registration zan ajiye, ka danna link ɗin, kana dannawa kawai zai je a ya kai ka inda za ka yi register. Na yi searching, na yi research akan ta, na yi verifying ɗinta, na tabbatar cewa ita tana da features da abin da mutane suke buƙata insha Allah. So zan buɗe ta yanzu, a gashi nan kamar yadda kuka gani, zan buɗe wannan wallet ɗin, a gashi nan na buɗe ta misali. To yanzu kawai idan ka buɗe ta misali, za ta kawo ka nan gurin misali, za ta kawo ka peji na farko. Let's say a ce na danna nan, na yi wannan, gashi nan kamar yadda kuke gani, na buɗe wannan page ɗin, na koma home, na dawo direct. So ta buɗe maka kai, idan link ɗina kawai zaka danna, ba wani abu da zaka yi, kawai ka danna link zai kawo ka. Idan kana da account da su, step na farko da zaka yi shine zaka zo ka danna wannan link login ɗin. Idan kuma baka da account, ga wani guri da aka yi ɗan mutum, zaka zo ka taɓa shi, kana taɓawa zai kawo ka. To akwai wannan VIP center ɗin, zan mana bayani. Akwai follow us, kowa ya sani, about us, settings, support, kowa ya riga ya san wannan abu. So nan shine inda muke buƙata. Zaka zo ka danna sign up. Da ka danna sign up, zaka ce zaka yi amfani da email address ne ko da phone number. To ka zo ka danna wannan create account din, sai ka danna. Kana danna create account, abinda zaka fara yi, zaka zo nan gurin wajen email, sai ka danna ka shigar da email address ɗinka. Misali, bari in shigar da nawa. Gashi nan na riga na shigar da email address ɗina. Na shigar da email address. So idan kuma promo code, referral code ɗina ka samu, gashi nan, sai ka shigar da shi a nan gurin kawai, sai ka danna, sai ka ce gashi nan ka danna. So yanzu gashi nan zan shigar da email address. Na shigar da email address misali. Gashi na shigar da email address, na shigar da password, sai ka shigar da wannan number da zan baka a nan gurin zaka shigar, sai ka danna I agree, sai ka ce create account. So da ka danna create account, zai kai ka intelligent verification. Intelligent verification. So wannan artificial intelligence ne suke amfani da shi a wanda zai saka kai verifying wasu abubuwa. So zai tsaya ya loading.
In ya loading har ya kai ka page na intelligent verification. To gashi nan kuna gani, duk da window ku zai iya daukewa, so amma dai gashi nan intelligence verification. Abinda zaka yi, zaka yi selecting wayannan hotunan na sama, zaka fara selecting. Gashi nan na selecting na farko, zaka duba menene na biyun sa, kalarsa, sai ka zaba. Gashi nan nayi selecting na biyu, sai ka zabi menene na ukun sa, ga ta nan lema ce, sai ka zabi na huɗu, kawai sai ka danna OK. Gashi na danna OK. So direct za su tura mini da ainihin, kamar yadda kuke gani, za a tura mini da verification code a cikin email address ɗina. So zan koma ciki sai na kwafo nambobin. Ina komawa cikin email ɗina, zan kwafo nambobin su, ga su nan. Gashi nan yana budewa, gashi nan. So gashi nan email ya shigo, ga email ya shigo. So zan danna sai na buɗe. Gashi nan zan buɗe. So gashi nan yana budewa, yana loading. Gashi nan yana loading. Kar ku manta kuna tare da Awwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna a Mukoyi Crypto TV channel. Ga code nan ya zo min, 227317. Sai na zo na saka shi anan. Gashi nan, sai na sa na rubuta shi a nan. Okay, sorry. Okay, so gashi nan na shigar da verification. So kun gani za su ce maka "Congratulations, your account is ready." So yanzu abin da zan yi kawai, zan yi saving. Misali zan yi saving wannan din na saving, zan so sai na saka a continue, confirm. Zan yi confirming ainihin login with Touch ID an na ga dama. In baka ga dama ba, za ka iya danna sama ka ce later. So kun ga yanzu account ina is created. So amma anan zai nuna mini not verified. So gashi nan, "After authentication, your account is more trusted. You can buy and sell digital currency, OTC withdrawal," sai suka ce withdrawal, internal transfer, etc. So anan sai na zo na danna verify. Gashi nan kun ga yanzu basic verification, sannan akwai data verification, sannan akwai address verification. So yanzu za mu fara da basic verification. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan zai bude. So abinda suke bukata kawai a nan wajen verification shine akwai risk assessment, akwai submit info. To this zai nuna muku number one shine risk assessment. To a wajen risk assessment, that is akwai source of wealth, kamar yadda muka a Liquid Pro. So za su zo a nan source of wealth ɗinka, za ka gaya musu ina ne, a ina kake samun kuɗinka, ta yaya kake hanyar kuɗaɗen shiga ɗinka da wasu abubuwa. So wajen zaɓen nan gurin, you have to be very careful, you have to be very careful. Idan ka zaɓi others, you need to explain to them. Za ka yi musu explanation cewa others ɗin da ka zaɓa. Sannan idan ka zaɓi business activity, business incomes, dividend, bonuses, a nan shi ma idan ka sa so za su iya tambayar ka wani document. So a nan gurin kuma personal incomes, investment ka zaɓa, shi ma akwai abin da za su tambaye ka. Idan kuma ka zaɓi employment salary, to idan kana aiki, nan ma za su iya a tambayar ka. So a nan gurin kawai za ka iya zuwa ka ce musu, sai ka zaɓi others. A others sai ka gaya musu to "Please enter additional business information." Idan ka sa abin da za su nemi wani document kuma baka yi providing ba, to za su yi ainihin limiting account ɗinka gaskiya. So a nan gurin gashi sun tambaye ka personal incomes, investment, inheritance. To za ka iya zaben wannan personal income din, investment and inheritance. Sannan sai akwai source of funds. So nan source of wealth, hanyar samun kuɗinka, nan kuma source of funds, ta ya kuma ake funding wannan ainihin incomes ɗin da ka faɗa. Nan ma sai ka za ka zaɓa personal funds. Gashi nan sai ka zaɓa savings kamar yadda ka gani. Sannan a nan gurin sai ka zo trading frequency. Gashi nan, trade several times a day, trade once a day, trade several times a week, trade several times a week, a month. To ka zo sai ka zaɓi wannan, saboda idan ka zaɓi wani daga cikin nan kuma suka ga a rana kana ta wasu abubuwa, akwai matsala. To sannan abu na uku sai ne expected transaction volume. Kar ka wuce wannan 1 to 5 5000 din. Idan ka sa wannan akwai matsala. Ka zaɓi 100 to 5000 USD, kar ka wuce wannan. Sai ka danna next. Ka gama da wannan. To abinda za ka yi yanzu kuma shine za ka je wajen submit info, ID ɗinka za ka sa. A wajen submit info za ka zo ka zaɓi a region ɗinka, that is country. Bayan ka zaɓi country, za ka zo ka zaɓi country of residence, za ka zo kuma ka zaɓi ID type. To a nan, for the case of this ID, za mu zo mu zaɓi a Nigeria, saboda muna a ɓangaren Nigeria. Gashi nan Za mu zaɓa, sannan sai mu zo mu zaɓi country ɗin still of residence mu, sai mu zo mu ƙara zaɓen Nigeria. Gashi nan. Gashi nan mun zaɓa. So kun ga mun riga mun zaɓa, sai ka zaɓi ID type ɗin da kake da shi. Ga type ɗin da suke karɓa, suna karɓan passport ne international, sai driving license. Kuma bayan waɗannan biyun ba wanda za su yi maka verification da shi. So don haka in baka da driving license ko international passport, kar ma ka yi wannan abin. So gashi nan na gama cike komai da komai, zan danna next. Gashi nan yana tafiya. Still dai duk wanda yake sha'awar rijista da wannan VIP group ɗinmu, za ka iya mana magana ta link da zan bayar. Zan ajiye link na demo group, sai ka ce mini "You are from demo", kamar inbox ka ce kana da interest a kan shiga VIP group. To a nan ne kuma zan gaya maka process da yanda ake da applications ɗin da kake buƙata kai downloading wanda muke class da shi da wasu abubuwa. To gashi nan ya kawo mana misali, ya kawo mana inda za ka yi identity verification da face verification. Excuse me. Excuse me. Okay, sorry, na yi waya ne kuma na gama yanzu, gashi nan. So kamar yadda na gaya mana, za mu zo identity document, mu tabbata mun sani cewa a baya mun zaɓi international passport. So za ka yi uploading document ɗinka, za ka sa musu nambobi, sannan akwai first face verification. So yanzu za mu zo mu danna a mu sa number, zai kai mu ga abin da yake buƙata. Show the photo page of your Nigerian passport, ga abin da suke so su gani. Show entire document, don't fold the document, avoid glare, no font from another image or no photo from another image or device, no paper-based document, no photocopy or grayscale document. So dole ka tabbatar a document ɗinka ya cika da wannan abubuwan, duk ba sa so su gani. Abinda suke kira suna so, number one, suna so su ga entire document ɗinka, gaba ɗaya document ɗin, kar ka ce wai iya data page ɗin, complete ɗinsa za ka sa. Sannan sai suka ce don't fold, kar ka lankwasa shi, kar ka lankwasa shi. Avoid glare, wani haske irin ya shigo ya ɗan yi pasting ɗinsa har ya ɗan rufe wani guri. Sannan no photo from another image, kar kuma ka ɗauko wani hoton shi kuma ka ɗora shi ko a sa wani device daga shi ne suka ce from another image or device. No paper based document, kuma wani document ɗin da suke so ba paper based ɗin ba, wanda misali ko kai printing ko wasu abubuwa ko wane ne ko kai printing ɗin shi ko waye, ba wannan ba, a original document suke so. No photocopy or grayscale document, sannan ba sa karɓan photocopy na wannan international passport. If you are sure kana ready, kana komai, sai ka danna capture. Da ka danna capture, sai ka zo ka zaɓi a kamara. Idan kuma uploading za ka yi, sai ka zo ka zaɓa. So for my case, zan danna upload, sai na shiga ciki, sai na zaɓi passport ɗina. So amma yanzu zan tsayar da bidiyo, sai na yi browsing saboda akwai hotuna na for security purpose. Shi nan. So gashi nan ina neman passport ɗin, ina neman shi yanzu. So zan yi locating, misali zan yi locating kawai ya ka kaddara cewa passport ɗin naka ya cika wayannan ka'idodin da suka farfaɗa. Ba su faɗi specification da size na passport ɗin ba. So amma in ka ɗora zai hau. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan kun ga na yi uploading. So amma suna recommending cewa kindly capture your passport image with camera instead of using an old capture image. So sai suka ce suna so su ga recent one ne. So yanzu abin da za mu canja, sai mu zaɓi kamera. Idan muka zaɓi kamera, sai mu yi wannan ɗin shi, insha Allah zai tafi, tunda zai yi compressing, zai rage komai, zai rage size ɗinsa da ƙarfin hoton da resolution da komai. To wannan shine abin da za mu yi kenan insha Allah. To gashi nan kamar yadda kuke gani, ina jiran kamaran ta buɗe. Idan ma bata buɗe ba, zan iya danna kamara ta na je na ɗauki hotonsa. In na ɗauki hoton, sai na uploading. So gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan.
Yauwa, so bayan na yi submitting document ɗina, na tura da komai, na yi komai, na yi wasu abubuwa. So yanzu zan je na duba na ga shin an yi min verifying ko ba a yi ba. So akwai dama na gaya muku, akwai identity verification, akwai address verification. So yanzu zan je in duba na gani. Gashi nan zan danna nan, in na zo nan gurin zan danna, sai na gani. Kun gani yanzu verification, sai na taɓa kan verification ɗin.
Nan gurin shi ake kira user ID ɗina, shine user ID ɗina. Sannan ga verification nan, card ne and coupons. In ka taɓa shi misali, zai kawo ka nan gurin. Gashi nan wasu bonus ne suke badawa a nan, a future bonus, sai inactive, za ka iya activating ɗin shi, amma yana da terms and condition. Amma ni bana trading future gaskiya, saboda ban yadda da shi ba. And sannan islamically dai akwai wani abu a tattare da shi. Sannan nan ma future bonus ne again, number na biyu, shi ma yana da terms. Gashi shi ma wannan future bonus ne, yana da terms. Duk dai ga su nan, kowanne akwai terms and condition ɗinsa. So idan kana da code ka samu, za ka zo ka shigar da code ɗin a nan, sai kai confirming, that is za ka yi redeeming na abin da suka baka. So wannan shine ɗan abin da zan faɗa a nan. Sannan sai wajen verification, idan muka duba muka danna za mu gani. So kun ga kamar yadda kuke gani, level 1 is verified, that is identity verification. Okay, hoto na yi verifying komai da komai. Number 2 shine data verification, inda zaka shigar da ID ɗinka da komai. Na gaya mana cewa suna karɓar international passport ne ko driving license, wayannan guda biyun su suke karɓa. Sannan kun ga a address verification shine level 2. So na gama da level 1, yanzu ina level 2. A level 1 zan iya komai. Gashi nan: spot trading, future trading, deposit, P2P, bonus, pass by, withdraw of gashi up to 100 BTC per day, internal transfer up to 10 BTC per day. To wannan kawai ko da ban yi wannan address verification ɗin ba, wannan verification na farko is okay for me. So yanzu zan koma yau wasu. Sannan a cikin VIP group ɗazu akwai wanda yake tambaya, ya yi amfani da cdccrypto.com kenan, amma wajen yin shigar da authenticator yana ba shi wahala. So zan yi amfani da wannan damar na amsa tambayar ka yanzu a nan, a tunda na wannan. So zan amsa tambayar ka yanzu a nan. Abinda za ka yi shine, ga gurin nan misali zan baka, zan zo wajen payment method. Na tabbata za su tambaye ni authenticator. Zan danna payment method. So zan yi adding payment method ɗina. Sai na zo nan na ce add payment method misali. So gashi nan zan yi setting password. Sai suka ce, "Please take a moment to set your password." A nan tunda dai harka ce ta kuɗi, sai na ce set right now. So ka gani, zan saita password ɗina, payment password, zan yi confirming, sannan zan je na ɗauko Google Authenticator. To a nan zan nuna maka yanzu. Misali na zo nan na sa password ɗina, na rubuta misali, na sa misali, na zo na rubuta, sa misali na rubuta gashi nan, sorry, gashi nan ina rubutawa, na shigar da shi. Okay. So okay, sorry, yanzu gashi nan zan shigar da shi. Misali zan sa nambobi, a nambobi zan saka, misali zan rubuta, gashi nan na shigar da su, zan yi confirming. So na riga na shigar kuma na yi confirming kamar yadda kake gani. So yanzu me ya rage? Google Authenticator zan je sai na ɗauko, amma a nan za su gaya ma token or fiat withdrawal, internal transfer and P2P is forbidden within 24 hours after the payment password reset. Please finish the pending P2P orders and remove the ad first. It is forbidden to release coin within 24 hours after the payment pass. Idan kai resetting nan sai an yi 24 hours za yi wannan. To amma yanzu ni ba resetting nake ba, setting nake for the first time. So in na yi resetting kaga sai dole sai na jira 24 hours. To yanzu gashi nan na gama setawa. So a nan ɗin sai na je inda na seta Google Authenticator ɗina, sai na danna misali Authenticator, gashi nan na danna, gashi nan. So sai na zo sai na kwafa, gashi nan. Kawai abinda zan yi, zan yi long press ne, zan yi pressing, gashi nan, amma in bari, gashi nan zan yi pressing, sai na ƙara komawa nan. To sai na zo nan sai na pasting ɗinsa, gashi nan, gashi nan zan yi pasting, gashi nan na yi pasting, na yi pasting. To sai na danna submit. So kaga password set successfully. Yanzu na yi setting password ɗina, komai ya riga ya yi daidai da daidai. So abin da kawai zan yi kenan, wannan shine abin da zan amsa ma. Na saita password ɗina. So in na ga dama yanzu zan yi adding payment method ɗin da nake so, sai na zo na zaɓa. Kun gan su wa'annan duka payment method ne kala kala, Kowanne zan gaya mana yadda za mu yi amfani da abin nan, mu ƙoƙari mu gani. Kun ga akwai Alipay, akwai WeChat, akwai PayPal, akwai PayPal, akwai Western Union, akwai Swift, akwai PayNow, akwai Paytm, akwai Q, akwai Neteller, akwai Switch, akwai Pay, ga su nan kala kala kowanne. So insha Allahu zan zo na mana bayani, sai na zo na zaɓa. Misali yanzu in na ga dama zan yi adding wannan PayPal, zan sa PayPal account ina, zan sa payment password, zan sa remark. In na ga dama zan zo wannan Alipay. A Alipay zan yi, akwai code da suke badawa, so shi ma zan zo na bayani yadda ake amfani da shi. Dama na ce mana zan mana bayanin yadda za mu yi amfani da Alipay, to yana nan yana zuwa. So sannan akwai WeChat shi ma. WeChat shi ma zan yi bayani, kusan tafiyar su ɗaya da Alipay kamar yadda ake gani. Eh, gashi nan. So still akwai Western Union, akwai Swift, akwai Swift shi ma duk gashi nan. Zaka zo ka sa wire transfer address da waye. To wannan a taƙaice kenan, in short. Kuma a cikin VIP group za mu yi komai gaskiya.
Za mu yi komai a cikin VIP group insha Allahu. So yanzu sai na zo na yi submitting document, na zaɓi payment method ɗin da zan zaɓa. Misali, let's say a ce muƙaddara na zaɓi bank. Misali na zaɓi bank transfer. To za ka zo ka sa bankin ka, za ka sa bank card number ɗinka, za ka sa sannan bank address, za ka sa payment password ɗinka da komai za ka saka. Wannan shine payment method. So gashi nan na banki kenan. Sannan in a Western Union ne, in pay now ne, in waye. So akwai na Neteller, akwai Switch Cash, gashi nan kuna gani. Akwai a Neteller, za ka zo ka saka, za ka sa Neteller address ɗinka, za ka sa password, za ka zo ka sa remark. Wannan remark ɗin is optional. So wannan shine bayani a nan gurin. So abu na uku kuma shine akwai VIP center. Wannan VIP center ɗin zan zo na mana bayani shi ma a cikin group in Allah yadda, ko in ce a wajen yin class ɗinmu na biyu. So bayan ka gama verification komai da komai, ga abin da zai nuna maka. Wannan shine interface ɗinta. Ga interface ɗinta nan yanda kuke gani. Wannan shine yanda abubuwan suke. Akwai kana da buy crypto, kana da deposit. Kana da deposit, in ka taba shi zai buɗe maka. Ga deposit nan, currency deposit ko kuma cash deposit, gashi nan zai nuna maka. Sannan still a nan kana da misali, kamar yadda kuka sani, ga home, ga market ɗinka nan, market ne, market session. Idan ka shigo kana da watchlist, gashi nan watchlist gashi nan. In kuma za ka yi adding pair, za ka danna ne kawai sai ka yi adding. Ga su nan irin su XRP. In spot ne, za ka shiga spot ɗinka, gashi nan sai ka zaɓa. Gashi nan XRP USD, zai ɗan gaya maka note. Ga wannan, ga ƙararrawa, bell, in za ka saka. Abar is very very simple, amma is very important dan aikinta yana da yawa. So ina ba mu shawara, ga link nan na ajiye, ka samu kai rijista. A sa Alhaji XRP kuma tashi aka yi yau. I miss this seriously, I miss this. Na yi missing wannan XRP ɗin gaskiya, na yi missing ɗinsa sosai da sosai, kuma na yi analysis ɗazu. Oh my God. So alhamdulillah, ba matsala. A fish is always there in the river. So ba matsala insha Allah. So ina ƙara gaya mana mutane, we need to understand this thing. Mu tsaya mu koyi wannan harkokin. You can't do without internet. Technology is taking over. So yanzu money is in the internet. Abinda kawai ya rage shine kawai ka samu knowledge din, ka samu knowledge din gaskiya. A waɗanda muke training na wannan analysis da su, sun riga sun sani, ko in ce waɗanda muka gama da su dai wannan is not related to ainihin arbitrage ɗinmu da komai. So amma dutsiya dai akwai lokacin da za mu komo wannan ɓangaren insha Allah. Zan samu lokaci zan mana bayani shi kansa akan candlestick ɗin dalla dalla don mu gane shi da yardar Allah. So kamar yadda kuke gani dai, gashi da waɗanda suka sai XRP. Kuma still signal zan zo in ci gaba da ba da signal tun da kasuwa ta ɗan fara yin normal. So nake a koma ainihin ɓangaren shit, ɓangaren ainihin coin ƙanana wayanda za mu ci gaba da abubuwa. Oh my God, I miss this seriously. Na yi missing wannan shiga, na missing wannan entry ɗin. I miss this entry. I miss this entry seriously. So amma alhamdulillah, babu damuwa. A nan za ka zo misali you have favorite pairs, za ka iya adding ɗinsa a nan, sai ka zo ka danna kai adding. So in kuma trade za ka yi, za ka zo nan wajen trade misali, in baka da shi za ka yi searching, za ka zo trade nan, gashi nan.
Ɗan review ne wannan. Zaka danna, kun ga yanda abin yake, gashi nan BTC USDT. Sannan akwai future. To wannan future ɗin dama na gaya mana ni ban fiye wannan ɗinsa ba. So amma dai ina da ainihin bayani a kansa sosai, na san yanda yake tafiya, na iya shi, na yi komai. So amma sai dai ba yanzu ba tukunna. Still gashi nan kana bangaren buy da waye, duk gashi nan sosai. Bidiyo na gaba insha Allah zan yi mana bayani a yanda ya kamata, sannan da yanda za ka yi P2P da ita, da kuma yanda za ka yi ka samu alkhairi akan wannan aba. So kar ku manta kuna tare da Awwal Ali Umar, ni ne mamallakin wannan a channel mai suna Mu Koyi Crypto a TV channel. Kuma wannan lecture ce ta VIP group da muke gabatarwa. Sai yanzu zan tura group din. To kar ka manta, ga link nan zan sa shi a description, ka danna ka yi register. Idan ka danna ka yi register, ka yi verifying, in dai har ka yi register ka zo wajen verification ya dan tsayar ma, so za ka iya ajiye mana magana a comment section. In ya so sai na amsa maka yanda abin yake. Amma yanda za ka sa kati kaza da za ka yi, bana faɗan shi a YouTube channel saboda tsaro da kuma kar a yi blocking hanyar da wasu abubuwa. So sai dai a cikin group. Wannan shine tsari. Sannan again, misali idan ma akwai wani application da mutum yake so na dan mashi bayani, na dan yi bidiyo a kai, na mai bayani, ko wata exchanger ce ko wane ne, zai iya rubuta shi. Idan dai har ba shi da alaka da VIP group, zan iya yin, sai na samu lokaci sai na dan yi bidiyo. Kawai zaka ajiye a comment section ka ce kana so a dan ma bayani akan kaza. In na gani kuma Allah da na samu lokaci, I will do it for you dan for the benefit of others. So wannan shine dai ga interface ɗinta yanda kuke gani, very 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 well organized. So next time insha Allah a bidiyo na gaba zan yi depositin kuɗi, zan nuna muku yadda za ku yi abubuwa da yadda za a samu. Amma kar ku manta a mutum ya yi rijista, ya zama verified, ya yi komai da komai insha Allah. To wannan shine karshen wannan bidiyo a kashi na ɗaya. Insha Allah kashi na biyu yana nan zuwa, yanda za mu amfana da ita. Sa Alhaji, Bitcoin is 39,000 yanzu. I miss the price seriously. Alhamdulillah, ba matsala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.